Satin da ya wuce mu yi magana akan wajibcin yi wa shugabanni biyayya da kuma hani game da zagin shugabanni da kuma bayani akan irin nau'ukan shugabannin da za a samu a ƙarshen zamani, wanda za su zamanto masu son kai, wanda za su zamanto masu zaluntar talakawansu, waɗanda ba sa jin tsoron Allah game da abin da aka ba su na shugabanci. Manzo Allah ya ce duk da haka kada ku zage su, ku la'ance su, amma ku roƙi haƙƙinku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda su a hannunsu akwai fawa, suna taƙama da wannan fawa. Idan kuka yi fito na fito da su, za su iya cutar da ku. Manzo Allah ya ce don haka ku yi haƙuri, amma ku nemi haƙƙinku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah shine Al-Aziz, shine Al-Jabbar, shine Al-Qahhar, yana iya karya kowa a lokacin da ya ga dama. Kuma Allah baya barin zalunci ya dawwama. To malam sai bi baya da babi musamman ya ce addu'a wan nushu liwulatil amr. Addu'a da kuma nasiha ga shugabanni. Duk da Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi haƙuri, to kuma ba za a ja baki a yi shiru ba. Dole a yi masu nasiha, dole a faɗa masu gaskiya. In sun gyara, alhamdulillah, in sun ƙi gyarawa, wannan tsakaninsu da Allah, mu mun sauke nauyinmu. Sannan mu yi masu addu'a, in masu shiryuwa ne Allah ya shirya su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya mana canji mafi alkhairi. Malam ya fara da hadisi ingantacce wadda sanannen hadisi ne na Imam Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Inna Allah yarda lakum thalatha. Allah Maɗaukaki ya yarje muku abubuwa guda uku, ya amince muku abu uku, yana buƙatar su daga gare ku. Na farko, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya amince muku, ya yarje muku ku bauta masa shi shi kaɗai, kada ku yi masa shirka da komai. Wannan shine alƙawarin da yake tsakanin duk bawa da Allah kafin ya zo duniyar nan. Na biyu, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah Maɗaukakin sarki ya amince maku da ku yi riƙo da igiyar Allah baki ɗaya, kada ku rarraba. Ma'ana ku haɗa kai akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a suratu Ali Imran, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kaga wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an ay tamassaku bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hablullah a nan da malamai suke fassarawa shine alqur'ani da sunna. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, ma'ana alqur'ani da sunna. Saboda dama manzo Allah mai Allah ya bashi qur'ani da sunna, ala inna ma utitul qur'an wa mithluhu ma'a. Kuma Allah ya faɗa mana a suratul najmi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da kuma Imam Tabarani sun rawaito hadisi kamar da ya zo a cikin silsilatu sahiha. Manzo Allah ya ce kitabullah huwa hablullah al-mamdud min as-sama'i ila al-ard. Littafin Allah Alƙur'ani shine igiyar Allah wanda Allah ya zuro muku daga sama zuwa ƙasa. Da haka wa anta a'tasimu bi hablillahi jami'an, hablullah shine Alƙur'ani, sannan sai sunnar manzo Allah. Ina fatar mun fahimta, idan duk kowa aka riƙe wannan ba za a samu duk rigimar da ake yi.
Shine rigimar da ke tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a, cewa a zo a kama Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Ina fatar mun fahimta. Da haka wannan shine abin da Allah ya yarje mana na biyu, an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba, domin in kuka rarrabe kowa ya kama son zuciyarsa, fatafshalu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ƙarshe matsala ce za ta faru, kamar yadda muke gani yanzu, shine rauni da matsalar da ake samu a cikin al'umma, saboda duka an bar asali, shine al-i'tisam bi hablillah, riko da igiyar Allah, alqur'ani da sunna. Ina fatar mun fahimta. Allah maɗaukaki ya samu gani. Sai manzo Allah ya ce wa an tunasahu man wallahu Allahu amrakum. Abu na uku da Allah ya yarje muku kuma yake nema a gare ku shine ku yi wa shugabanninku nasiha. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi wa shugabanninku me nasiha. Duk wanda Allah ya ba shugabanci a kanku, ku faɗa masa gaskiya, domin kalmar an-nasiha yana nufin faɗan gaskiya, babu yaudara, babu algush, babu munafunci. Ku rinka faɗa musu abinda kawai za su ji daɗi, wannan ba nasiha ba ce. Abinda kaɗai kawai zai faranta musu rai, kuna musu ƙarya a gabansu, kuna yabonsu da abinda ba su aikata ba, wanda shine abin da yake faruwa yanzu, wanda wannan siffa ce ta munafukai, kullum suna son a yabe su da abin da ba su yi ba. Ko ba haka Allah ya faɗi ba? Allah ya tsare mu. Da haka nasiha ga shugabanni yana daga cikin abin da Allah yake buƙata, domin sai shugabanni sun gyaru al'umma suke gyaruwa. Shi yasa Sina Abubakar ya ce ba za a taɓa samun ainihin kwanciyar hankali da zaman lafiya a al'umma ba da ƙaruwan arziki sai shugabanni sun zamanto miƙaƙƙu a kan saiti. Da zarar shugabanni sun karkace, to al'umma ma lalacewa, karkacewa za ta yi gaba ɗaya. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce su'ila al-Fudail bin Iyad rahimahullah hina sumi'a yaqul. Wannan maganar mun gabatar da ɓangaren ta satin da ya wuce. Al-Fudail bin Iyad an tambaye shi lokacin da aka ji shi yana cewa law kanat li da'wa, da a ce ina da wata addu'a da Allah zai yi min alƙawari mustajaba wacce zai amsa min in na yi in samu garanti daga Allah cewa wannan addu'ar na yi ta kawai an karɓa. Ya ce da Allah zai min wannan alƙawari, ma ja'altuha illa fi sultan, ba zan yi wa kowa wannan addu'ar ba sai shugaba. Aka tambaye shi, faqila lahu ya aba Ali, ya kai baban Aliyu, fassir lana hadha, kai mana fassara, kai mana bayani, kai mana fashin baki, me kake nufi da wannan maganar cewa da Allah zai ma alƙawarin wata addu'a karɓaɓɓiya, shugaba ne za ka yi ma wannan addu'ar, me kake nufi? Faƙala sai ce idza ja'altuha fi nafsi, da Allah zai ban addu'a karɓaɓɓiya sannan na yi wa kaina, lam ta'aduni, ba za ta taɓa ƙetare ni ba, benefit ɗin ni kaɗai zan samu, ni kaɗai za ta amfana. Haka ne ko ba haka ba? Lam ta'aduni ai lam tujawizni, ba za ta wuce kaina ba. To kuma kaga ɗan adam kullum cewa muke son kai yafi ko? Amma shi ya ce a'a ba wannan ba ne. Yace amma wa idza ja'altuha fi sultan, idan na yi wannan addu'ar ga shugaba, na saka ta a wajen shugaba, ma'ana na yi wa shugaba, Allah ya amsa min, saluha, shugaban nan sai ya gyaru, to fasaluha bi salahihi al-ibad wal bilad, a dalilin gyaruwarsa da ƙasa da al'umma ma duk sai su gyaru. To kaga ƙasa da al'umma ta gyaru, ya ce komai sai yayi kyau. Haka ne ko ba haka ba? Wa fi ba'd riwayat, a wata riwaya ya ce li'annahu idza saluha al-imam, saboda idan shugaba ya gyaru, amina al-bilad wal ibad, da al'umma Da ƙasa duk sai su samu security, su samu tsaro, sai su samu nutsuwa, su samu kwanciyar hankali. Haka ne ko ba haka ba? Da haka da zarar shugabanni suka lalace, al'umma ma duk lalacewa za, komai taɓarɓarewa ke. To kaga wannan shine masifar da muke fuskanta a ƙasar nan na rashin mai shugabanci na gari. Kuma kowa ya tashi abin da zai faɗa ma kenan, good governance shine babu. Amma duk alkhairin da Allah yake wa al'umma a duk duniya, muna sahun gaba da Allah yake son mu, yake ƙaunar mu, ba abin da Allah bai mana ba. Amma matsalar mu shugabanci na gari. Matsalar mu shugabanci. Da shugabanninmu sun gyaru, wallahi da al'ummar nan ta gyaru. Allah ya gyara mana su. Malam ya ce wa hadha la yamna'uka, wannan kuma ba zai taɓa hana ka ba min an tansaha li wulati al-amr, kai wa shugaba nasiha, kai masa wa'azi. Idan ka ga ya kauce hanya, ka faɗa masa gaskiya. Babu alkhairi, yadda muka karanta a baya, tsakaninka da shugaba idan za ka zauna tare da shi ba za ka faɗa masa gaskiya ba. Zamantakewa ku bai da amfani, babu alkhairi a cikinsa. Kuma wannan zamantakewa ce wacce take cike da munafunci da yaudara. Kuma a ƙarshe, in ji Allah, za ku yi baran-baran ranar alkiyama. Wallahi sai ka yi da na sanin me yasa ma ka zauna da shi. Sai ya yi da na sanin me yasa ya riƙe ka a matsayin aboki, amini, abokin shawara, ya riƙe ka a matsayin makusanci, saboda baka faɗa masa gaskiya ba. Ya ce kama kana da abu salaf, kamar yadda haka ɗabi'ar magabata take, magabatanmu haka suke. Su suna faɗa wa magabata, suna faɗa wa shugabanninsu gaskiya. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa abin da yasa su magabata ba sa shakka ko tsoron faɗa wa shugabanninsu gaskiya a wancan zamani, saboda su ɗin sun riƙe gaskiya kuma sun tsaya akan gaskiya. Ya ce don haka shugabannin ma shakkansu suke ji. To amma mu yanzu malaman sun taɓarɓare, shi yasa shugabannin ma ba sa shakkansu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce malamai na baya saboda sun riƙe mutuncinsu, sun riƙe gaskiyarsu, wallahi shugabanninsu, sarakunansu, duk da zaluncinsu da ta'addancinsu suna shakkansu, saboda wasu zubar da mutuncinsu ba. Shi yasa ba sa jin tsoron su fuskance su, su faɗa musu gaskiya komai ɗacinta, sai dai duk abin da za su yi su. Malam ya ce haka ɗabi'ar magabata take, yansahuna liwulatil amr, suna nasiha, suna faɗan gaskiya ga shugabanni. Sai ya ba mu misali guda ɗaya, ya ce istami' ma hadatha li Hasan al-Basri, ka saurara ka ji abin da ya faru da Imam al-Hasan al-Basri, Imamu tabi'in. Al-Hasan al-Basri ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran sahabban manzon Allah, tabi'i ne. Yace lamman taqala al-khalifatu zahid Umar bin Abdul Aziz ila jiwari rabbih, a lokacin da wannan khalifa mai gudun duniya, mai tsantseni, bawan Allah Umar bin Abdul Aziz ya koma zuwa ga Ubangijinsa, shine intaqala ila jiwari rabbih, ya koma maƙwabtaka ga Ubangijinsa, ma'ana ya koma ga Allah. Imam Umar bin Abdul Aziz khalifa, har magabata suna kiransa al-khalifatul khamis. Sukan ce bayan Abubakar da Umar da Uthman da Ali, na biyar ɗinsu shine Umar bin Abdul Aziz. A lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, wa alatil khilafa ila Yazid bin Abdul Malik, shugabanci ya koma hannun Yazid bin Abdul Malik. Walla ala al-Iraqi Umar ibn Hubaira al-Fazari, sai ya ɗora Ya ɗora shugabancin Iraq a wancan zamani wa Umar bin Hubaira. Ya zama shine shugaba a Iraq, shine gwamna da ya naɗa shi Yazid. Ana wannan hali, thumma zadahu bastatan fi sultan, sai ya sake ƙara masa yalwa, ziyada. Zadahu ay ziyadatan, basta al-ziyada was-sa'a, ya ƙara faɗaɗa masa territory na mulkinsa. Ina fatar mun fahimta. Ya ƙara masa wani jurisdiction ɗin. Ya ce to yanzu bayan Iraki, fa adafa ilaihi Khurasan aidan, ya ce ka ƙara da Khurasan duka, kai ne idona a wajen, kai ne shugaba, kai ne sole administrator, kai ne governor, kai ne mai sa ido. Da wannan wasara Yazid finnas, Yazid ya ci gaba da tafiya a cikin mutane, ma'ana yana gudanar da mulkinsa kamar yadda yake so, amma ghaira sirati salafihi al'azim, ba a irin tsari na magabacinsa ba, shine wa Umar bin Abdulaziz. Shi sai ya canza, ba ya koma yana yin wani irin tafiya ba irin tafiyar Umar bin Abdulaziz ba, saboda a lokacinsa an samu matsaloli da yawa. To cikin abin da ya taimake shi wajen kaucewa akan hanya shine wa shugabansa shi Yazid. Fakana yursulu ila Umar ibn Hubaira bil kitab tilwal kitab. Yazid ya rinka aiko wa Umar, shi shugaban Iraki da Khurasan, ya rinka aiko masa da wasiƙa bayan wasiƙa, shine tilwal kitab, wasiƙa na bin wasiƙa, ɗaya baya jiran ɗaya. Ya'muruhu bi infazi ma fiha, a ciki yakan ba shi order a matsayinsa na head of state, shine shugaba, yana ba shi order, yana ba shi command, yana ba shi instruction ya zartar da abin da ke cikin wannan wasiƙar. Walau kana mujafiyan lil haqqi ahyanan, ko da abin da wasiƙar ya ƙunsa na umarni ya saba wa gaskiya, mujafiyan yayi nesa da gaskiya. Da haka cikin abubuwan da yake ordering ɗinsa yayi, akwai abubuwan da ya san cewa ba adalci ba ne, ba gaskiya ba ne. To amma me ake cewa? Kawai instruction in ya zo daga sama sai dai a ce kawai samina wa ata'na, ko ba haka ake yi ba? To wannan abu yana damun Umar bin Hubaira. To da abun ya ci gaba, yana ta bashi order, yana zartar da abubuwan da shi hankalinsa bai kwanciya, saboda ya san cewa ba daidai ba ne. To amma instruction ne daga ina? Daga sama. Sai ya ce ya kamata ya nema wa kansa mafita. Fada'a Ibn Hubaira Hasan al-Hasan al-Basri. Shi wannan shugaba sai ya kira Imam al-Hasan al-Basri, sai ya kira wa Amir bin Sharahil al-ma'ruf bi Sha'bi, ya kira Imam al-Sha'bi da Imam al-Hasan al-Basri. Duka waɗannan manya-manyan tabi'ai ne, kowa ya san su a tarihin musulunci. Ya ce su zo su ba shi shawara. To kaga wannan shine aikin da ya kamata duk shugaba na ƙwarai ya zamanto yana kusantar malamai na kirki su ba shi shawara. To amma yau mafi yawa shugabanninmu, kaji ya ce yana da malami, to boka ne, wani shahararren boka ne ko matsafi tantirin arne shine malamin nasa, wanda kawai zai ce masa akwai sa'a, babu sa'a, sai an yi kaza, in ba haka ba mulkin nan za a samu matsala. Amma wanda zai ce masa Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ba irinsa yake buƙata ba. Wa qala lahuma, lokacin da Imam al-Hasan al-Basri da Imam Sha'abi suka zo, sai ya ce, inna amiral mu'minina Yazid bin Abdul Malik, Amirul Mu'minin, khalifa na yanzu, kun sani shi ya naɗa ni wannan shugabancin.
Ya kasance qad istakhlafahu Allahu ala ibadihi, Allah maɗaukaki ya shugabantar da shi akan bayinsa. Don wa yake ba da mulki? Allah ne. Allah ya ba shi mulki a yanzu, shine shugaba. Kuma kun sani, wa aujaba ta'atahu, Allah kuma ya wajabta biyayya ga shugaba, ko ba haka ba ne? Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Amma kuma wa ulil amri ne, bai ce wa ati'u ulil amri ba, saboda ya nuna cewa da'ar su unlimited ce, is limited, afford is limited, da'a ce muqayyada, akwai restrictions. In suka yi umarni da abin da ya ci karo da da'a ga Allah da manzon Allah, sai nuna cewa ba za a bi su ba kenan. Shi yasa su ba a ce wa ati'u ba, a'a, sai aka ce wa ulil amri kawai, aka yi idafar su zuwa ga Allah da manzon Allah. Sai ya ce wa qad wallani ma tarawna min amri al-Iraq, kuma kun gani Yazid shi ya shugabantar da ni kamar da kuke gani akan al'amarin Iraki, na zamani ne shugaba na Iraki a yau. Daga baya sun mazadani, sai sake ƙara min nauyi, fawallani Faris, ya haɗa min da Faris. Wa huwa yursilu ilayya ahyanan kitaban. Yace Imam Yazid yana aiko min da takardu, ma'ana wasiƙu, ya amurni fi habi infazi ma la atma'innu ila adalatihi. A ciki yana umurta na in zartar da wasu abubuwan da bana da natsuwa akan adalci akai. Bana samun nutsuwa akan waɗannan abubuwan akwai adalci a kansu. Hankalina yana tashi saboda ni na san cewa matsala ne, ba adalci ba ne. Fahal tajidani li fi mutaba'ati iyyahu, shin za ku iya sama mun game da wannan biyayyar da nake masa, in bi shi akan umarnin da yake bani, akwai wani abu za ku iya nema ku samo min, wa infazi awamirihi, da kuma zartar da umarninsa da nake bi, za ku iya nemo min ku samo min makhrajan fiddin, wata mafita addini wacce zan dogara da ita, in samu hujja wadda zan riƙe ya zame min excuse, ya zame min defense ko da a wajen Allah akwai? Kaga ya nuna cewa yana da hankali shugaban. Ya ce to ni wannan shine abin da, saboda ni ana umurta na na yi abubuwa da yawa wanda ni na san cewa ba daidai ba ne. To ina da mafita a wajen Allah a addinance idan na ci gaba da yi masa biyayya a irin waɗannan abubuwa da yake umurta na? Ya ce wannan shine dalilin kiran. A duba min a ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mafita. Fa ajaba Sha'bi, Imamu Sha'bi sai ya fara ba da amsa, ya bashi amsa jawaban, ya bashi wata irin amsa fihi mulatafata lil khalifa Ibn Hubaira, wadda a ciki akwai tausasawa ga shi Ibn Hubaira. Ma'ana ya faɗa masa maganganu masu daɗi wanda za su kwantar masa da hankali, cewa kar ka damu, ai kai shugaba ne, kawai umarni kake bi. Irin maganganun da mafi yawa yau malamanmu suke faɗawa shugabanninmu cewa ba komai, kai komai ba komai, kuma koma me kai, in dai za a je a yi umara kawai ka ba da kuɗi a je a yi umara shikenan, ko ka je aikin haji shikenan, Allah ya yafe maka, amma ka yi komai ba komai. Ya faɗa masa maganganu masu daɗi. Wal Hasan sakit, Imam al-Hasan al-Basri ko bai ce komai ba, yana jin su. Bayan da ya gama maganarsa, faltafata Umar bin Hubaira ilai. Umar bin Hubaira sai ya karkato, ya juyo, ya waigo, ya kalli al-Hasan al-Basri wa qala, ya ce wa ma taqulu anta ya Aba Sa'id?
Yace Abu Sa'id, wannan ita ce alkunyar Imam Al-Hasan al-Basri. Kai me zaka ci? Baka fa ce komai ba. Faqal Imam Al-Hasan al-Basri sai ya ce, yabna Hubaira, ya kai ɗan Hubaira, khifillaha fi Yazid. Magana ta ta farko, ka ji tsoron Allah game da al'amarin Yazid. Ya ce wala takhaf Yazid fillah, kada ka ji tsoron Yazidu game da al'amarin Allah. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana ka fifita tsoron Allah akan tsoron Yazid. Ina fatan mun fahimta. Ya zama tsoron Allah ne a gaba, duk abin da Yazidu zai faɗa ma ko umarnin da zai baka, ka auna shi da na Allah, ka ji tsoron Allah. Kada ka fifita bin umarnin Yazid akan umarnin wa Allah. Yace wa'alam, ka sani, anna Allah yamna'uka min Yazid. Allah zai iya baka kariya daga sharrin Yazid. In yayi nufin ya cutar da kai, Allah zai kare ka. Wa anna Yazid la yamna'uka min Allah. Amma wallahi in ka saba wa Allah, lokacin da Allah ya tashi kama ka, Yazidu bai isa ya hana Allah ya kama ka ba. Ko zai yiwu? Shi Allah zai iya kare ka, ya hana Yazidu ya cutar da kai. Amma Yazidu bai isa ba ya kare ka daga kamun Allah. Ko ya isa? Ya ce to ka tuna wannan maganar. Yazidu ko me zai yi ma, in Allah ya ga dama bai isa ba ya cutar da kai. Amma shi Allah in kamunsa ya zo, Yazidu kuma bai isa ya kare ka ba. Ko akwai wanda ya isa ya kare ka? Ya ce yabna Hubaira, ya kai ɗan Hubaira, ka sani innahu yushiku an yanzila bika malak. Wani mala'ika na Allah ya kusa ya zo gare ka, ya sauko inda kake. Ghalizun, mai kaushin hali, babu rahama tare da shi. Shadid, mai tsananin ƙarfi. La ya'si Allah ma amara, baya saba wa Allah. In Allah ya bashi oda, ya bashi umarni, kamar da kake cewa Yazidu ne yake baka umarni, to haka nan mala'ikan Allah ne in Allah ya bashi oda baya saba wa umarnin Allah. To wannan mala'ikan ya kusa ya zo, fa yazilaka an saririka hadha, ya kawar da kai daga kan wannan gadon mulkin naka. Waye wannan mala'ikar? Malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauke ka daga kan wannan gadon mulkin. Wa yanquluka min sa'ati qasrika, ya cire ka daga wannan faɗin fadar taka, gidan mulki, ya fitar da kai daga ciki, ila dhiqi qabrika, ya kai ka zuwa ga ƙuncin kabarinka, a je a tsofa ka a wannan ɗan ƙaramin ramin. Ko ana yin kabarin babba daban ne na talaka daban? Mala'ikan mutuwa zai zo ya cire ka, ya ɗauke ka, ya ma ritaya na dole, ka tashi, ko kana so ko baka so zaka bar mulkin nan. Da haka wannan kujerar da kake dara da ita, mala'ikan mutuwa zai zo ya raba ka da ita. Wannan fadar da kake watayawa, kake kaiwa da komowa, a fitar da kai, a je a tura ka a cikin rami ɗan ƙarami matsatse wanda bai da faɗi. Sannan ya ce haithu la tajidu hunaka yazidan, a kai ka kabari wanda yake mai ƙunci, a inda ba za ka taɓa ganin Yazidu a wajen ba. Lokacin da Allah zai kama ka babu Yazidu, ko Yazidu zai iya zuwa ya ƙwace shi. Ya ce wa inna ma tajidu amalak, abinda za ka samu a can shine aikinka, alladhi khalafta fihi rabba yazidan, wanda ka saba wa ubangijin Yazidu a kai. Aikinka da kai wanda a ciki ka saba wa ubangijin Yazid, shi za ka samu.
Allah ya faɗa mana ai, lokacin da aka gama binne mutum, bayan an gama aikinsa zai zo. In alkhairi ne ya faɗa masa, ni ne aikinka a sura mai kyau, aikinka da kai mai kyau a duniya, zan taya ka zama har tashin alkiyama, ɗebe ma kewa. Idan mummunan aiki ne zo ma a mummunar sifa, mummunar kama, ya ce ni ne mummunan aikinka, zan taya ka zama a nan, ka ci gaba da shan wahala har tashin alkiyama ya tsaya. Ya ce, yabna Hubaira, innaka in taku ma'a Allah, ka sani in kana tare da Allah, wa fi ta'atillah, kuma ka kasance kana yi wa Allah da'a, to yakfika ba'iqata Yazida fi dunya wal akhirah. Allah zai tsare ka, zai isar ma akan sharrin Yazidu a duniya da lahira. Idan ka bi Allah, kai wa Allah ta'a a abin da yake so, to shi zai kare ka daga sharrin Yazid a duniya da kiyama. Amma wa in taku ma'a Yazidan, in ka zaɓi ka bi Yazidu fi ma'siyatillah, akan saɓon Allah, yayi ta baka umarni na saɓo ka aikata saboda kana son ya so ka, kana son ka dawwama akan kujerar mulki wanda ka san ba a dawwama akai, balle ma irin na siyasa wanda tenuwa ne ko san duk yadda aka yi tenuwar za ta ƙare. To fa inna Allah yakiluka ila Yazida, sai Allah ya ƙyale ka da Yazidu. To kuma in Allah ya barka da shi, wallahi in dai mutum ne, to ba za ka iya masa 100% ba, ko zai yiwu? Sai Allah ya ƙyale ka da shi. Ya ce wa'alam, ka sani ya shugaba, la ta'ata li makhluqin, ba a da'a, ba a biyayya ga abin halitta, bawa, ka'inan man kana, kowaye shi, fi ma'siyati llahi al-khaliq azza wa jalla, wajen saba wa Allah mahalicci mai girma da ɗaukaka. Mutum kowaye shi, komai girmansa, komai darajarsa da ɗaukakarsa, ba za a yi masa biyayya ba in dai akan sabon Allah ne. Innama ta'atu fil ma'ruf. Waɗannan maganganu masu ƙarfi su Al-Hasan al-Basri ya faɗa wa Ibn Hubaira. Kaga ya nuna masa cewa biyayyar da yake wa Yazidu akan wannan abubuwa na zalunci ba daidai ba ne, kuma bai halatta ba. Amma a cikin maganganu masu hikima da tsoratarwa ya nuna masa cewa wallahi in ya bi Allah yana tare da Allah, Allah zai kare shi. Amma in ya zaɓi yardan Yazidu akan yardan Allah, to Allah zai ƙyale shi da Yazidu kuma zai ga yadda za su kare. Yasa aka ga wasu a ce wannan yana tare da shugaba kullum, wata rana sai ka ga sun kare baran-baran, saboda mai saboda zaman ba ta gaskiya ba ce, ba ta amana ba ce. Ƙarshe lokacin da zai fahimci cewa ba zaman gaske kuke yi ba, rabuwa za ku. Amma duk yadda aka yi ko kun rabu, in dai akan gaskiya ne, wallahi sai ya nemo ka. Fa baka Umar bin Hubaira, shugaba sarkin Iraq, sai ya fashe da kuka, hatta ballat dumu'uhu lihiyatahu, har sai da hawayensa ya jiƙa gemunsa saboda kuka. Ya yi kuka sosai saboda waɗannan maganganu na Alhassanul Basri. Wa mala ani Sha'bi ila Al-Hasan, sai ya karkace ya ƙyale Imamu Sha'bi ya koma zuwa ga Imam Al-Hasan al-Basri. Wa balagha fi i'zami al-Hasan, ya kai makura wajen girmama daraja, ma'ana girmama Imam Al-Hasan al-Basri wa ikramihi, da daraja shi, ya kambama shi, ya girmama shi, ya nuna jin daɗin wannan maganganu da ya faɗa masa na gaskiya. Falamma kharaja, Min indihi, da suka fito daga wajensa, yanzu sun gama tattaunawa, tawajjaha ila masjid, kawai sai suka fuskanci ina? Sai suka fuskanci masallaci. Fashtama alaihim annas, mutane suka taru a inda suke. Wa ja'alu yas'alunahuma, suka rinka tambayan su an khabarihima ma amiril iraqain, cewa meye labarin abin da ya faru da su tsakaninsu da shugaban Iraki biyu, da Alkufa da Albasara, su ake kira al-Iraqain, shine Ibnu Hubaira, saboda shine shugaba a lokacin. Faltafata Sha'bi ilaihim wa qala, Imam Sha'bi sai ya kalle su, ya juyo gare su ya ce ayyuhan nas. Kaga ya ɗauki darasi daga abin da ya faru. Shi a maganganunsa ya faɗi maganganu ne da zai kwantar wa shugaba hankali, tunaninsa, saboda me? Saboda ya samu nutsuwa. Sai ya gane cewa abin da ya yi kuskure ne, amma maganganun Imam al-Hasan al-Basri su ne daidai. Ya ce ya ayyuhan nas, man istata'a minkum an yuthira Allah azza wa jalla ala khalqihi fi kulli maqamin falyaf'al. Duk wanda zai samu dama a cikinku ya fifita, an yuthira ai an yufaddila, ya fifita Allah Maɗaukakin sarki akan bayinsa a kowane irin matsayi ne ya samu kansa, ka nuna kafi son Allah akan kowa, to lallai kai haka. Kaga ai abin da Imam Al-Hasan Al-Basri ya yi kenan. Duk wanda ya samu dama da zai nuna cewa Allah shine a sama, to lallai ya tabbatar da haka cewa Allah shine wa? Shine a sama. Ya zaɓi Allah akan kowaye. Game da Al-Hasan Al-Basri ya zaɓi Allah akan me? Akan shugaba. Yace fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ma qala al-Hasan li Umar bin Hubaira qawlan ajhalu. Imam al-Hasan al-Basri bai faɗa wa Umar bin Hubaira wata magana wacce ni na jahilce ta ba. A'a, duk abin da ya faɗi abu ne da na sani. Walakin aradtu fi ma qultu wajha Hubaira, wajha Ibn Hubaira. Abinda na faɗa, na faɗa ne da nufin na sami fada, na samu matsayi, na samu shiga a wajen Ibn Hubaira. Shi yasa na faɗa masa maganganu masu daɗi da za su kwantar masa da hankali. Ya ce wannan ita ce manufata, saboda samu shiga. Duk abin da ake yin nan, ake faɗa wa shugabanni ƙarya akan al'amuran da al'umma suke ciki, wanda suke kusa da suke faɗa musu wannan, me manufarsu? Kan su samu fada ne, su samu abin da suke nema ne. Kai ka san cewa ba gaskiya ba ne, abubuwan da suke faɗa ya saba wa reality. A ce wa mutane ba damuwa, al'umma kowa yana cikin walwala, a zo a ce tattalin arziki ya yi saiti, ba komai a takardansu ba, amma kai a kwanan abincinka da aljihunka kai kaga saiti a nan? Ba saiti wallahi. Ya ce na yi nufi da maganganuna ne don na sami fuskar Ibn Hubaira, ma'ana na samu matsayi a wajensa, na sami shiga. Ya ce wa arada Hasan fi ma qala wajha Allah. Imam al-Hasan al-Basri kuma fuskar Allah yake nema, shi yardan Allah yake so. Don haka ya faɗa masa maganganu na gaske, ya nuna masa cewa ba a fifita wani bawa ko umarnin wani bawa akan umarnin Allah, kuma ba a yi wa mutum biyayya kowaye shi in dai akan saɓon Allah ne. Yace wannan shine abin da Imam al-Hasan al-Basri ya faɗi. Fa aqsani Allahu min ibn Hubaira, sai Allah ya nesanta ni daga Ibn Hubaira, wa adnahu minhu, ya kusantar da Imam al-Hasan zuwa ga Ibn Hubaira, wa habbabahu ilayhi, ya kuma saka masa soyayyarsa saboda ya faɗa masa gaskiya. Kaga shi abin da ya niyan samu bai samu ba. Satin da ya wuce a yin faɗi wannan magana, saboda wa ke saka wa mutane son mutum? Allah ne. Shi ne ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum rahmanu wudda.
Mai saka ƙaunar Allah ne. Da haka in ka be shi, shi zai sa a so ka ko ba a so wallahi. Ba a so ka ba. Mutanen ba su son Allah, ba su son manzon Allah, ba Allah ba ne, ba addinin Allah ba ne, ba lahira ba ne a gabansu, dama ba za su so ka ba. To don me zaka damu don mutumin banza bai so ka ba, don ɗan iska bai so ka ba, sai what? Sai me? Don wani ɗan bid'a bai so ka ba, sai me? Don wani shashasha, don wani tututu bai so ka ba, sai me? Shi Allah zai sa a so ka dole. Kuma mutanen kirki waɗanda Allah yake so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su zai sa su soka, saboda ai su ne suke da wancan qualities ɗin. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im, shine karatun da muka yi a baya. In akan aikin Allah ne ba sa tsoron ko me zaka faɗa, ka je ka faɗa, ka daɗe baka yi ba wallahi. Saboda duk abin da kake takama da shi an yi tuntuni wanda suka fi ka capacity na iskanci, in shi kake gadara da shi ba, an yi 'yan iska original da ba za a taɓa yin irinsu ba har duniya ta ƙare, sun riga sun wuce, wallahi sai dai a kwatanta. In kuma tsabar kirki ne da tsoron Allah da imani, an yi su sun wuce, wallahi ba za a sake maimaita su ba. Ta haka duk abin da ka gani ana yi a duniya yanzu maimai ne, wallahi maimaitawa ke. Tsabar iskanci a duniya dai an riga an yi shi ya wuce, wallahi ba za a yi iskancin da aka yi a baya ba. Tsabar rashin mutunci da kowane me kake takama da shi, wallahi an yi wanda suka fi ka tuntuni sun wuce, wallahi sai dai ka kwatanta. In ma tsoron Allah ne da imani, wallahi sai dai ka kwatanta yau. Haka kawai maimaitawa ne ake yi. To me zai baka tsoro? Wani dare ne? Sai dai daren mutuwa wallahi shine jemage bai gani ba. Amma in dai wannan matsiyaciyar duniyar ce da muke ciki, wacce Allah Annabi ya ce da kanshi tsinanniya ce, a kanta ne za ka yarda ka yi compromising addininka da mutuncinka saboda ita, ka daɗe da ɓata wa kanka lokaci wallahi. Wannan duniyar da Annabi ya ce Allah ya tsine mata da duk abin da ke cikinta, in bai da alaƙa da addini da ilimi na addini, tsinanne ne, shine za ka ba wa kanka wahala a kai. Ko ba haka Annabi ya faɗa ba? Illa zikrullah wa ma wala. In abin da bai da alaƙa da addini, Allah ba abin da ya shafe shi da shi, inda aka wannan duniyar ce. To don me za ka yarda ka fifita yardan wani sama da yardan Allah? Saboda kawai wani ya soka, shikenan ba za ka faɗi gaskiya ba, shikenan ba za ka yi abin da Allah ke so ba. Ya daɗe bai soka ba wallahi. Wa man ardan nasa bi sakhatillah, wanda kuma ya nemi yardan mutane da fushin Allah, ya yarda mutane su so shi, Allah ya fushi da shi, ya yarda zai fifita abin da mutane suke so, zai yi masu, ko da Allah bai so, saboda manufarsa shine ya samu fada, ya samu shiga, ya samu soyayyar mutane. Sakhita alaihi, shi Allah zai yi fushi da shi. Wa askhata alaihi nas, kuma zai sa mutanen kirki ma su yi fushi da shi. Wallahi ba za su so shi ba. Kuma da zarar Allah ya fushi da kai, ka gama yawo. Wallahi ka tashi a aiki, ba ka da amfani. In dai Allah yana fushi da kai, ka gama yawo, don ba za ka taɓa ganin alkhairi a rayuwarka ba. Kaga wani kai ganin wasu suna tafiya da manya-manyan riguna da manya-manyan motoci. Na rantse da Allah, kai da baka da ko sisi ka fi su kwanciyar hankali da nutsuwa. An gaya maka kuɗi shine kwanciyar hankali, shine nutsuwa? Ko an faɗa maka mulki shine kwanciyar hankali, ita ce nutsuwa? Da za a buɗa ma matsalar da wasu daga cikin manya-manyan nan ke ciki, na rantse da Allah, in ka rinka sujudu shukuri ba za ka daina ba har tashi alƙiyama. An ce ma kuɗi shine komai. Wallahi al'azim, akwai abin da kuɗi ba zai ma shi ba, sai dai mutuncinka. Wallahi al'azim, hatta a wannan duniyar da namu da muke ganin ta zama corrupted, ta zama gurɓatacciya, Akwai abin da wallahi kuɗi ba zai ma shi ba. Malam ya ce i'mal bima taqul, ka rinka aiki da abin da kake faɗi, ayyuhal akhul karim, ya kai ɗan uwa mai daraja. Li'anna man lam ya'mal bima yaqul, domin duk wanda bai aiki da abin da yake faɗa, kaga ai shi Imamu Sha'bi kowa ya san matsayinsa a addini. To amma su bambancin mu da su shine in suka fahimci gaskiya da sauri suke ganewa su tuba su gyara. Amma mu mafi yawancin mu mutum ko da ya gane gaskiya, in dai yana samun wani abu ba zai bari ba. Ai wannan ita ce illar da muke ciki, da yasa kaga mafi yawancin malaman bid'an nan da malam fada da sauransu wallahi ba za su faɗa gaskiya ba, ko ba za su yi alkhairi ba, saboda me? Suna tsammani in suka yi za su rasa abin da suke samu. Amma in ka koma gefe wallahi zai faɗa ma ya san cewa wannan abun ba gaskiya ba. Zai faɗa ma cewa abin da yake shi ya sani har zuciyarsa wallahi ba gaskiya ba. Amma yana gudun in ya bari me zai samu. Ka hamilin lithiyabi, ka hamilin lithiyabin nasi yaghsiluha wa thawbuhu ghariqun fi rijsi wan najas. Mutumin da yake faɗan wani abu yake aikata wani abu, malam ya ce kamar mutum ne wanda ya ɗauki duk kayan mutane yana wankewa, amma shi kuma ga nashi tufafin a cike da ƙazanta da najasa. Shi yana wanke na wasu, nashi kuma ya yi mugun datti, amma kuma ba zai iya wankewa ba. Ya zama sha sha ko bai zama sha sha ba? Lima taquluna ma la taf'alun kenan. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Allah ya tsare mu. Malam ya ce tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Inna as-safinata la tajri 'ala al-yabsi. Wallahi kana neman tsira, kana son ka samu tsira, amma ko baka bi hanyar da ake bi a samu tsira ba, ai ka yi missing road ko baka missing hanya ba. Ai wanda yake neman tsira hanyar tsira yake kamawa ko? Kana neman tsira kuma ka kama hanyar halaka, akwai damuwa ko babu? Hala ya ce ai ita jirgin ruwa ba ta tafiya a kan tsandauri, ba ta tafiya a kan tudu, a ina take tafiya? A ruwa. Shi ne hanyarta. Da haka in dai tsira kake yi nema, to ka bi hanyar tsira. Bai yiwuwa ka zo ka kama bidi'a da shashanci kana yi kuma ka ce kai tsira kake nema. Sannan duk wanda yake ƙoƙarin kare suna annabi, sai ka nemo suna na ɓatanci ka za su yafa masa ka ce shi maƙiyin annabi. Kuma na rantse da Allah, in kana karanta littattafan mutanen nan, za ka yarda cewa inda annabi ya bi ma wallahi ba su bi shi ba. Kuma na rantse da Allah ko kafara ba zan yi ba. Waɗannan mutanen masu yin bidiyo'in nan wallahi al'azim waliyansu da shehunansu sun fi masu annabi daraja. Kuma ka karanta littattafansu za ka gani. Amma da rainin wayo da rashin mutunci zai zo su ce wai kai maƙiyin annabi. Tun da zai kautanta annabi da hankaka da raƙumi. Hankaka fa annabi ya ce matsiyaci ne fa, fasiki ne, duk inda aka gan shi a kashe shi, ko a haramin Makka ne ko Madina fa. Ko a ina ne aka gan shi annabi ya ce a kashe shi. Sai wani matsiyaci ya ce ya kamanta annabi da shi, sai wai zo ce wai kuma kai ne baka son annabi. Matsalar shine sun ƙi su karantar da kaga jahilan mabiyansu nan, shi yasa za su iya mutuwa saboda su, amma ba su mutu saboda annabi ba. In ba ƙaryan ba su saka littattafan nasu a masallatansu su rinka koyar da su, su ga abin da zai faru in za a bi su. Kar su ɗau littafin wani fiƙihu na malikiya ko wani ahlu sunna nasu ɗin.
Su karantar in sun isa, wallahi su sa su karantar. Yadda malaman Ahlus sunna suke saka littattafan sunna su karantar, su sa nasu su karantar. Bar mutane da tatsuniya da mafarki da waƙe-waƙe da shirme kawai, a ce kuma shine addini. Rukubuka na'ash yunsika rukuba ala ma kunta tarkabu min baghalin wa min faras. Mala ya ce hawan da za ka yi kan makara, ba shine motar malam ne ake cewa ko me motar liman ba. Wannan hawan wannan makarar ya kamata ya mantar da kai hawan da kake yi kan alfadari da raƙumi. Saboda ka san duk abin da kake takama da shi yau, in jirgin sama ne ka mallaka, yadda suke da private jets da nasu ɗin nan, da mahaukatan motocin nan, a ce mutum yana hawan motan biliyan, miliyan 100, miliyan 100 kaza, biliyan kaza shi kaɗai. Wallahi wata rana haka za a ɗauko ka a cikin wannan gwangwalan ko ƙarfen nan, haka za a gunguro ka ji a tsofa ka rami. Wannan bai kamata ya zama wa'azi ba. Imam al-Hasan al-Basri ya ce lokacin da aka ɗauko ɗan wanka ana tafiya da shi makabarta, ba shi ya fi kamata ka ji tausayi ba, ka fara tausaya wa kanka, saboda baka sani ba shi yanzu asirinsa ya rufu, kai a ina za ka mutu, ya za ka mutu, wannan gatar ma da ya samu za ka same shi. Kai ka san yaushe za ka mutu, ka san ina za ka mutu, shi asirinsa ya rufu, gashi har an yi masa janaza za a je a kai shi cikin rufin asiri, kai baka san ma inda za ka mutu ba. Ya kamata ka ji tausayin kanka. Saboda haka wannan makarar wallahi wa'azi ce. Har kawai ka zo ka kalle ta kawai, in ka ji zuciyarka ta ƙeƙashe, ka je masallaci ka kalli makara. In dai kana da imani sai ka ji wani abu a zuciyarka, saboda za ka tuna wata rana wannan abun a ciki za a runguma ka a yi sama da kai. Mala ya ce wa yawmal qiyamati la malun wala walad wa dammatul qabri tunsi lailatal ursi. Lahira rana ce da dukiya da 'ya'ya babu su, babu amfaninsu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Abin da yake amfani a lahira shine lafiyayyar zuciya, zuciyar da ta zo da imani da mai kyau. Malam ya ce matsan kabari, dammatul qabr, wannan matsa da kabari za ta maka lokacin da za a kai ka, wanda malamanmu suke cewa wai sallaman kabari. Wannan matsar da za ta yi ta damƙi mutum don ka san cewa ka shigo wata duniya daban, to takan mantar da mutum daren angwancinsa. Ba daren da mutum yake manta da shi kamar daren da ya zama ango ko? Ran da kawaye gari ka ji ka a kabari, wallahi za ka manta cewa ka yi wata amarya ma a duniya. Malam ya ce ibda bi nafsika wanhaha an ghayyiha. Ka fara da kanka, ka fara hana kanka ɓata da ta'addancinka. Alghayyu ad-dalal, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ɓata da kake ciki, ka fara hana kanka aiki na ɓata da shirme da saƙon Allah. Fa idan tahat anhu fa anta hakimu. In har ka iya hana kanka abin da kake yi na laifi, ka saita kanka, to lallai ka tabbata mai hikima, ka tabbata gwani. Saboda afdalul jihad shine jihadun nafs. Jihadin da yafi kowanne wahala shine ka fara gyara kanka. Shi yasa Allah ce ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kar ka damu da duk wani mai tsiya. Mutum ya ga dama ya yi karatu, ya ga dama kar ya ji, in ya ga dama ya gyaru ko kada ya gyaru, kai ka yi aikinka kawai. Kai ka gyara kanka. Tsiyarsa ba zai cutar da kai ba, in ji Allah. Da haka ya koma gefe ya zage ka, ya koma gefe ya gulma, ya yi munafunci, a'a ya ce an dame su, a'a wannan kai ka yi abin da Allah yake so kawai, ba abin da ya shafe ka. Ka fara hana kanka me? Saɓa wa Allah.
Idan za ka iya hana kanka sabon Allah, to lallai kai ne mai hikima, lallai kai ne na ƙwarai. Ya ce la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azim. Kar ka yadda ka hana wani abu kuma kai ka je kana aikata wannan abu. Ya ce wannan abin kunya ne babba a gare ka in kana yin haka. Abin kunya ne ka hana abu kuma a ga kai kana yi. Kaga yana ce abin da zai sababa wasu malamai samun azaba mafi girma ranar alkiyama. Sai malam ya ce fa hunaka yanfa'u ma taqulu wa yuktafa bil wa'zi minka wa yanfa'u ta'limu. Idan zaka hana abu kuma a ga kai ma ka hannu, to wannan irin wannan ɗabi'a ce fa hunaka yanfa'u ma taqulu, abinda kake amfani zai yi faɗa zai yi amfani. Haka ne ko ba haka bane? Saboda me? An ga abinda kake ƙoƙarin hanawa kai ma kana ƙoƙarin me? Barinsa. Kaga mutane za su kalla sai ya masu amfani. Wa yuktafa bil wa'zi minka, sai a wadatu da wa'azinka, a gamsu da shi. Wa yanfa'u ta'limu, sannan karantarwanka yayi amfani, saboda kana kwatanta abin da kai ma kake hanawa, in na aikatawa ne kana kwatanta aikatawa. Saboda haka bayan Allah, duk da an ce kar a zagi shugabanni, an hana a la'anci shugabanni, to kuma shari'a bata hana a yi musu nasiha ba. Dole a faɗa musu gaskiya. Ina fatar mun fahimta. Dole a yi musu nasiha, dole a jawo hankalinsu, domin in ba haka ba, yadda annabi ya faɗa, in muka sa ido muka ce shikenan ba komai, kowa ya abin da ya ga dama, me annabi ya ce? Halaku jami'an, duk za a halaka. Duk me zai faru? Duk halaka za a yi. Amma in aka yi ƙoƙarin hana su, to sai a tsira tare, a gudu tare, tsira tare. Muna roƙon Allah ya shirya mana da shugabanninmu hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da mu da su, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan hanyar sa madaidaiciya. Allah subhanahu wata'ala ya hana mu bin son zuciya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da rahamansa ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wannan shine ƙarshen babin, kuma anan za mu tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.